إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا أبان هو العطار قال حدثنا قتادة عن شهر بن حوشب عن أبي عبيد أنه طبخ للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا فقال له: ناولني ذراعا. Ya dafa manzo Allah, ya dora akan tukunya, ya dafa manzo Allah abinci. Sai dama muna magana ne kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkacin shi, Allah yana sa albarka cikin abinci ya kai yawa. To don aka dafa manzo Allah tinkiya ko akuya ko menene, akuya aka dafa masa, sai ce nawilni zira'an, mi ko min me karfata. Da aka gama, manzo Allah yana son karfata, ce mi ko min karfata. Sai aka miko, sai manzo Allah ya karɓi ya ci. Sai kuma ya ce miko min karfata. Wa kana yu'jibuhu adh-dhira'u, manzon Allah yana son karfata. Fanawalahu adh-dhira'a, sai ya bashi karfata din. Thumma qala nawilni adh-dhira'a. Da manzon Allah ya ce gama, sai ce ka sake ka miko min, ka miko min kuma karfata. Fanawalahu dhira'an, sai mika masa. Thumma qala nawilni adh-dhira'a. Ayin larabcin fili yake aiko. Nawilni zira'an bi nakira ko wa kana yujibuhu zira'u fa nawalahu az-zira'a, mi ko min, sai mika mishi ga az-zira'a ta biyu akwai tarifi ko. Thumma qala nawilni az-zira'a, wannan kuma akwai tarifi ko. Fa nawalahu zira'an, sai bashi karfatan kuma daban. Thumma qala nawilni az-zira'a. In aka iya ce ba ni karfata, in aka ba shi ya ce ba ni karfatan nan. An fahimta? Ba ni karfata ya ci, ba ni karfata ya ci, ai daban-daban ne. Ba ni karfata aka ba shi ya ce ba ni karfatan nan. Ba haka ba ne ba? To shi fakultu ya nabiyallahi wa kam lishati min zira'in. Ya annabi, akuya karfata nawa ne da ita za a ta mikowa? Kagan ba don sahabi ba ne sai mu ce ya yi shishigi, ya yi kankan ba. Ba haka ba ne ba? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, law sakata la utitu azr an ma da autu bihi. Da yayi shiru yana bin abin da na faɗa masa, da duk sa'an nan ce ya miku karfata haka zai ta mikowa, in yayi dubu masu yayi miko. Sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Sai ce wa kana yujibuhu dhira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son karfata a cikin jikin dabba, yani khassatan. Wa kana yuhibbu lahama umuman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama a kuma cikin jikin dabba, kuma ya fi son karfata. Fa fi hadith Jabir radiyallahu anhu al'ati ba'da hadha, lamma jaa ila baytihi wa qarraba ilayhi al'anaq, nazara ilayhi wa qala ka'annaka qad alimta hubbana al-lahm. Za mu karanta hadisi da zai zo da ya miko mishi ya ce kamar ka san muna son nama, manzo Allah yana son nama. Al-hadis la u'titu azra'an ma da'awtu bihi ikraman lahu, saboda girmama manzon Allah da Allah ke da duk sa'an da ya ce ami kai yanda kake sahabi ka san dabba karfata biyu ne da ita. Manzon Allah shi ma ya riga ka sanin dabba karfata biyu ne da tun da ya ce miko kai ne ka mika, ka je ka ɗauko, in ka je za ka gan shi a wajen, ba don kai za a saka ba, kai naka ne ka ɗauko kawai. To kaga sai ya ce a'a ya manzo Allah, akuya karfata na waje da ita, na kawo, na kawo karfata na waje.
Ya bata abin. Manzo Allah ce da yayi shiru, duk sa'an da aka ce miko sai ya miko. Wali bayani uluwi manzilati wa azimi qadarihi inda rabbih bi talbiyati talabihi wa istijabati du'aihi, saboda girmama manzo Allah da Allah ke duk sa'an da ya nema sai Allah ya bashi. Bima lam tajri al'adatu bihi. قال الحافظ أبو نعيم: ووجه الدلالة من هذه الأخبار إعلامه فضيلته صلى الله عليه وسلم. Da aka nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da babu ma ya ce abba a kawo sai Allah ya bayar. An fahimta? قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن الأسود عن نبيه العنزي عن جابر بن عبد الله قال يتي: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المشركين ليقاتلهم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa mushrikai dan ya yake su. Wa qala abi Abdullahi, she ubana Abdullahi, Jabir ibn Abdullahi ake cewa ko Jabir ibn Abdullahi, sai ubana ya ce mini: ya Jabir, ya kai Jabir, la alaika an takuna fi nazari ahli al-Madina hatta ta'lama ila ma yasiru amruna. Ba laifi, ba damuwa, ka saura cikin, ba sai ka je yaki ba, ka saura cikin masu kula da Madina har sai kun ga me ya kasance da mu. Fa inni wallahi laula anni atruku banati li ba'di la ahbabtu an tuqtala bayna yadayya. Yace wallahi ba dan zan bar ƴaƴa mata bayana ba, ba wanda zai kula da su sai kai kenan. Da na so a kashe ka gabana, ina kallo a kashe ka, nima a kashe ni. Saboda uban Jabir ya tabbata ya yi yanke cikin wannan yaƙin da wahala ya dawo. Qala, ya ce, fa bainama ana fin nazarina, ya ce ina cikin masu kula da Madina, ban je yaƙin ba. Iz ja'at ammati bi abi wa khalati litadfarahuma fi maqabirina. Muna cikin Madina sai ga kanwan mahaifina, koyar mahaifina, kanwan mahaifina, kanwan Abdullahi din, sai ga ta tazo da shi Abdullahi din da kuma khalati kenan ko wa khali, khali da kanin mahaifina. Sai ga ta zo da su za a binne su, an kashe su kenan, sun samu shahada. Falahika rajulun, falahika rajulun yunadi: inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya'murukum an taruddu alqatla fatadfinuha fi madaji'ihima haythu qutilat. Sai ga mai kira ya zo ya ce manzo Allah ce ku koma da su inda aka kashe su, ku binne su wajen. Ma'ana wanda suka samu shahada inda aka kashe su nan za a binne su. Faradadnahuma fadafannahuma fi marja'ihima haythu qutila. Sai muka koma da su muka binne su inda aka kashe su. Fa baina ana fi khilafati Muawiya, sai wannan an gama magana kenan ko. To sai da aka zo manzon Allah zamanin shi ya wuce, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, har aka zo zamanin sayyidina Muawiya, shekaru nawa kenan? 30 da wani abu ko 40. Fi khilafati Muawiya ibn Abi Sufyan iz ja'ani rajulun faqala, sai ga wani mutum ya zo ya ce mini: ya Jabir ibn Abdullahi, laqad asara abaka ummalu Muawiya. Ya kai Jabir, ma'aikatan Muawiya da suka zo suna haka rami, ai sun taba kabarin ubanka, gashi wani ɓangare jikin shi ya fito. Fabada fa kharaja ta'ifatun minhu. Yace ga wani ɓangare cikin ubanka ya fito fili yana waje kwance. Fantalaqtu ilaihi, ya ce sai na tashi nan da nan, na tashi na je inda na binne ubana. Fawajadtuhu ala an-nahu alladhi dafantuhu lam yataghayyar illa ma lam yada al-qatil. Qala fawaraitu, ya ce ina zuwa bayan shekaru 40 shi na samu ubana yadda na binne shi haka na same shi. A cikin wata riwaya aka ce akwai wani wuri da ya ji ciwo, hannun shi na ya ɗora hannunsa a wajen, da na cire na canza wajen sai jini ya ta zubowa kuma wajen, sai na mai da hannun wajen. An gama. Yanzu za mu je cikin mahallin shahid, ya kawo mana tarihin abin da ya faru kenan. To sai Jabir ya sake dawowa yana ba mu bayani, sai ya ce wata raka abi alaihi dainan min at-tamri fashtadda alayya ba'd gurama'ihi fi taqadi. Yace sai ubana ya bar bashi na dabino, Waɗanda suka bashi, ya karɓi bashin dabino wajensu, suka zo suka ce, to Jabir, sai kai ƙoƙari ka zo ka biya mu. Dama wanda zai baka bashi yana baka yafi karfinka ne, in ka kasa biya sai ya karɓi gonan, ya karɓi gidan, ya karɓi menene ko menene, yayin da ake yi kenan. Jabir, sai ka biya mu bashin mu. Ya ce ai ba a samu amfanin gona da yawa ba, za ku yadda mu ba ku wa'yansu, ba ku rabi, sauran kuma in aka yi girba, aka girbe amfanin gona kuma sake biyan su. A'a, mu dai muna son ka biya mu ne wannan lokaci muke son ka biya mu duk abin da muke bin ubanka. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa qultu, Jabir ce sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna abi usiba yawma kaza wa kaza wa annahu taraka alaihi dainan min at-tamri. Ita ya manzon Allah, ubana mahaifina an kashe shi ranan kaza da kaza a cikin jihadi, to ya bar bashi kuma akan shi. Wa innahu qad ishtadda alayya ba'd ghurama'ihi fi talab. Wa'ansu da suke bin bashin sun tsananta, sun kiyin sassauci, an yi an yi sun kiya. Fa uhibbu an tu'inani alaihi la'allahu an yanzirani ta'ifatan min tamrihi ila hadha as-sarm al-muqbil. Yace ya manzo Allah, abin da nake so shine a taimaka mini a je a tsoma baki a yi musu magana, ko zai yadda na biya rabi, sauran ragowar kuma in aka girba kuma mai zuwa sai in biya shi. To da ya nemi haka sai manzo Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce, qala na'am atika insha Allah qariban min wasatin nahar. Ce eh, zan zo maka insha Allah tsakar da tsakar rana zan zo maka. Duk sa'an da mas'ala ta je wajen manzo Allah to za a warware ta. Sallallahu alaihi wasallam baya gudun mutanensa, baya gudun talakawansa, baya gudun kome. Duk sa'an da ka zo da matsala fama yake a warware wannan matsala, ka fita ciki ya fitar da kai. Ta Jabir, eh, na ji zan zo tsakiyar da tsakar rana zan zo maka. Kala faja'a ma'ahu hawariyuhu, sai manzo Allah ya zo da mataimakansa waɗanda suke mishi aiki. Kala fajalasu fi dhilli, ya ce da suka zo sai suka zauna a cikin inuwa. Wa sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasta'azana, manzon Allah shi sallama ya nemi izini mu shigo. Thumma dakhala alaina, sa'an nan sai manzon Allah ya shigo mana gidan Jabir kenan. Qala wa qad qultu limra'ati, Jabir ya ce kafin manzon Allah ya zo na fada ma matata fa, na ja kunninta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ja'ani al-yawm wasta an-nahari fala yarayannaki wala tu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti wala tukallimihi. Guda nawa kenan? Manzon Allah ya zo gidanmu da rana nan, abin da nake so kada ki kuskura ki bari ya ganki, wala tu'zihi, kada ki bata masa, wala tukallimihi, kada ki mishi, kada ki ce masa komai, kada ki magana da shi. Guda nawa kenan? Mai gida ya kafa doka kenan, kar ya ganki, kada ki bata masa, kada ki ma zanta da shi, kada manzon Allah ya gan matarka, kada ma ta yi magana da shi. Hakka tuqatihi kenan. Wannan me kenan? Nikabi kenan ko hijabi ko me? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ji magana. Fa farashat firashan wa wisadatan, sai ta zo ta yi shimfiɗa, ta kawo matashi ta ajiye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwanta yana bacci. Wa wada rasahu fanama. Fa qultu li maula li Jabir, sai ce sai na fada ma wani bawana ko barar yantaccen bawana, na ce mishi izba hadhihi al'anaq, je ka yanka wannan dabbar, wannan akuya karma din, ka je ka yanka ta, manzon Allah za a yi ma manzon Allah abinci. Wa hiya dajinun saminatun, dabba ce kosasshiya ta koshi. Falwaha wal ajal, kai gaggawa, kai gaggawa, zan taimaka mu da ni da kai za mu yi wannan aikin. Kai gaggawa ka gama wannan aikin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga bacci. Don manzon Allah yana tashi daga bacci ruwa zai nema, in ya nemi ruwa kuma in ya gama abin da yake alwala da menene, kama hanya zai je masallaci, ba zai shaurari abinci ba. Qabla an yastayqiza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana ma'aka, ni kuma zan taimaka maka, tare da kai za mu yi aiki. Falam nazal fiha hatta faragna minha wa huwa na'imun.
Yace sai da muka kama aikin ni da shi har muka gama, manzon Allah na bacci, bai farka ba tukun, bai tashi ba tukunna. Fa qultu, sai na ce ma yaro, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina yastayqizu yad'u bi tahurin. Nace kaga in manzon Allah fa farka ya tashi, abin farko abin da zai nema ruwan alwala, ruwa. Wa ana akhafu idza faraga an yaquma fala yufragu min tahurihi hatta yudau al-anaq bayna yadayhi. In ya gama tafiya zai yi, to abin da muke so, nake so kai ƙoƙari kafin manzon Allah ya gama alwalansa abinci na gaban shi. An fahimta? Falamma staiqaza qala, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka daga bacci sai ya ce, ya Jabir, itini bi tahurin. Jabir, ka kamin ruwan alwala. Qala falam yafruq min wudu'ihi hatta wada'tu al-inak bayna yadayhi. Kafin manzon Allah ya gama alwala an kawo abincin an ajiye gaban shi. Qala fa nazara ilayya, sai manzon Allah ya kalle ni. Qala ka annaka qad alimta hubbana lil lahm. Kai Jabir, kaman ka san muna son nama, yasa nan da nan kai maza maza yanzu yanzu ka je ka hada nama, abinci, ka kawo nama. An fahimta? Udu Aba Bakri, kira Abu Bakri. Thumma da'a hawariyu, sai aka kira Abubakar, aka kira mata yaran shi da ke mai aiki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, ya ce, faji'a bit ta'ami fawdi'a, sai aka kawo abincin sai aka aje. Qala fawda'a yadahu, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai da albarka sai ya saka kan abincin. Wa qala bismillahi kulu, bismillahi kulu, ku ci. Fa akalu hatta shabi'u, suka ci har sai da suka koshi. Wa fadula minha lahamun kathirun, aka samu sauran ragowar nama mai yawa kaman ba a ci ba kenan. Wa qala, sai ce, wallahi inna majlisa bani salama la yanzuruna ilaihim wa huwa ahabbu ilaihim min ayunihim. Suna kallon su manzo Allah kuma suna son manzo Allah, amma ba sa son su je su bata. Ma yaqrabunahu makhafata an yu'dhuhu. Thumma qala wa qama ashabuhu fa kharaju bayna yadayhi. Sai abokansa suka tashi, saban sai suka fita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, sai manzon Allah ya faɗa musu suna tafiya, ya ce ku bar bayana mala'iku da mala'iku, bar mala'iku suna bayana, ku ku zo gaba, kada ku tsaya bayana, mala'iku na bayana. Khallu zahari lil mala'ika, ku bar bayana ma mala'iku. Qala fataba'atuhum hatta balagat suqfatal babi. Yace sai na bi su, sai da manzon Allah ya kai bakin ƙofa zai fita. An fahimta? Fa akhrajat imra'ati sadraha wa kanat sittira. Sai ga matata da na hana ta karki fitar da kirjinki, karki bar manzon Allah ya ganki, kada ki karki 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 zanta da shi, karki bata mishi. To ina mana karki bata ma manzon Allah a cikin gidana? Ya za a yi ta bata ma manzon Allah a cikin gidan shi? Kada manzo Allah ya shigo ya ji kina waya ana jin ki waje, ya ji kina fada da yara, ya ji talabijin an daga murya, ya ji kaza kaza kaza, duk abin da bai dace ba. In aka ji bako, kai babban bako ya zo gida ya ji wa'annan abubuwa duk, zaka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Ya san ba kinsuwa a gidanka kenan ko. To kada ki yi wannan, kada ki zanta da shi, kada ya ganki. To gashi nan manzon Allah yanzu zai fita. To sai ta yi ijtihadi, faqalat ya Rasulallah salli alayya wa ala zauji, ka yi min salati ni da mijina, ka yi muna addu'a ni da mijina. Ke da aka hana kike mishi magana? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sallallahu alaiki wa ala zaujiki. Ba ai musu addu'a ba. Sallallahu alaiki wa ala zaujiki. Da wayannan ake kafa hujja cewa ana yi ma wani salati. Gashi manzo Allah ya yi ma matan Jabir da Jabir. Sallallahu alaiki wa ala nabiyiki. Shine sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaika. Ba salati ba ne ba? Daga ina aka samu sallallahu alaiki wa ala zawjiki? Ba salati ba ne ba? Daga harshen wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala, Ud'u li fulanan lil gharimi alladhi ishtadda alayya fi talab. Yace kiramin wane wanda ya tsananta, ya ce shi ba zai yadda ba sai an biya shi bashin shi duk a wannan girba da aka yi. Faqala, da ya zo shi ce insi jabiran ta'ifatan min dainika allazi alai ala abihi. Insi minan nasi'a, ka jinkirta ma Jabir wannan wani basu sukan da suke bi, ka dan jinkirta mishi biya wani, ya jinkirta mishi saura daga basu ya biya. Ila hadha siram al-muqbil. Qala ma ana bifa'ilin, ya ce ba zan yi ba, ya ce ba zan yi ba. Qala wa atalla, sai kawo uzuri, ya ce wa qala inna ma huwa malu yatam, inna ma huwa malu yatama, ai dukiyar marayu ne ce, dukiya ce ta marayu. To sai suka ce cewa ba zan yi ba din yana nuna ba musulmi ba ne, don da musulmi ne da yayi ladabi, da sai aka ce ai dukiyar marayu ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zan yi ba. To ai dukiyar marayu ce, sai aka ce babu ladabi a cikin wannan. An fahimta? To daga nan faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aina, ya ce sai manzo Allah ce aina Jabir, ina Jabir? Qala qultu ana za ya rasulullah, ya ce gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala killahu fa inna Allah ta'ala sawfa yufiyahu. Zo ka auna masa, Allah zai cika masa buƙata. Wannan da kake gani din, je ka ka auna masa, Allah zai cika ka biya ba su sukan ka duk baki ɗaya da wannan abin da kake gani dan ƙarami din. Farafa rasahu ila sama'i fa idha ash-shamsu qad dallakat. Da manzo Allah ya daga kansa ya ga duluki shamsi, rana ta fito. Ana cewa gurubi shamsi ma duluki shams. Sai ga rana ta fito lokacin azhar yayi, rana ta kai lokacin zawali kenan. Kala as-salata ya Ababakar. Sai manzo Allah ce as-sala ya Ababakar, ya Ababakar, sai masallaci, mu je masallaci. Kala fandafa'u ila al-masjidi. Sai manzon Allah da sayyidina Bakar da wanda suka zo sai suka kama hanyar masallaci. Fa qultu li garimi, to manzon Allah sun kama hanyar masallaci, ba su ce ma Jabir ka rabu da aikin ka zo masallaci, mu je masallaci ba. Yace ka tsaya ka auna musu. Manzon Allah da Abubakar da wanda suka zo suka je masallaci suka yi sallah, Jabir na nan yana aunawa. Saboda muhimmancin biyan bashi. An fahimta? Da muhimmancin kare hakkokin mutane. Kana mutane sun yi layi, ɗalibai ne, maza ne ko mata, an ce za a rufe jam, za a rufe ne gobe ko za a rufe jibi, suna nan hankali ya tashi, ana kiran sallah sai ka ce ni za ni masallaci. Tsaya ka kara samu kowa aikin shi. In ka je ko baka samu jam'i ba, za ka samu ladan da ya fi na jam'i. Saboda insha Allah, saboda in ka tafi duk waɗannan ka ɓata musu kenan. An fahimta? Duk waɗannan ka ɓata musu kenan. Sai ka tsaya ka kara samu kowa aikin shi, kan a ce an rufe kowa ya samu shiga. Saboda ana wahala, ana wahalar shiga makaranta, ana wahalar karatu, ana wahalar fita makaranta. Sa'an nan kowa ya fito daga kauyen shi ya biya kuɗi ya zo, a ce an tashi ya koma gobe ya zo. Sai ka jajirce, ka yi kudirce a cikin zuciyarka, insha Allahu sai ka yaye ma wa'annan duk al'amarin. Ka tsaya ka jajirce, kowa ka yi mishi aikin shi, kowa ka yi mishi aikin shi, ka gama ma kowa aikin shi. In ka je ka samu raka'a ta ƙarshe za ka samu lada, in baka samu ba kuna da yawa sai ku yi jam'i, in baka samu ba kai kadai ne ka yi sallarka, za ka samu ladan kai kadai, kuma ladan da za ka samu nan sai ya kai wanda ka rasa sallah ɗin. Sai Jabir ya ce wanda ke bin shi bashi, qarrib au'iyatak, kawo jakanka, kawo mazubinka, za a biya ka bashinka. Fakiltu lahu min al'ajwati fa waffahu Allah. Sai na auna masa ajuwa, sai Allah ya cika masa. Ba abin da muke da shi ya cika ba fa, Allah ne ya cika masa, don manzo Allah ya ce insha Allah za a gama. Wa fadula lana min at-tamri kaza wa kaza. Bayan mun biya su bashin shi, shi da ya ce ba zai yadda ba din, muka biya shi bashin shi kuma ga ragowa. Wakiltu lahu min asnafi tamri fa waffahu Allah. Wa fadula lana min at-tamri kaza wa kaza. Sai abin da muka samu ragowan dabino mai yawa. Qala faji'tu as'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi masjidihi ka'anni shararatun fawajadtu. Nazo a guje wajen manzon Allah, ina murna, ya manzon Allah, ai buƙata ta biya, na biya bashin, an gama komai da komai, wannan dabinon an auna musu, an biya duka har ya ragu. Fawajadtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad salla, fa qultu ya rasulullahi إني قد كلت لغريمي تمره فوفاه الله وفضل لنا من التمر كذا وكذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina Umar Ibn al-Khattab? Ina Umar? Bara ya zo ka bashi labarin abin da ya faru, ya ga mu'jiza. Qala faja'a yuharwilu. Sai aina Umar Ibn al-Khattab? Sai zo a guje yana gaggawa. Jabir, ba shi labari, ka shaurari Jabir. Yace, ya manzo Allah, me zan shaurari Jabir inji? Ni na san da haka tun ba a yi ba, ni na san da haka, ba sai Jabir ya bani labari ba, tun da ka faɗa magana ta ƙare. Ma'ana abin da na ji da kunne na a wajenka ya fi min abin da ido na ya gani tabbata, saboda ido ka zai yi ya yaudare ka, amma abin da manzo Allah ya faɗa tabbas ne. Ina Umar ibn al-Khattab? Sai shi ko yana cewa ca yake wani abu ne. Yace, ina Jabir? Ba shi labari, ka shaurari Jabir. Yace, ya manzo Allah, me zan shaurari Jabir in yi? Tun da ka faɗa na san haka abin yake, ba sai Jabir ya faɗa min ba. Sal Jabir ibn Abdullah an gharimihi wa tamarihi, qala ma ana bisailihi, qad alimtu anna Allah sawfa yuwaffihi id akhbarta anna Allah sawfa yuwaffihi. Tun da ka faɗa na san haka ne, an gama kenan. An fahimta? Faraddada alaihi wa raddada alaihi hadhihi alkalma thalatha marrati. Tambayi Jabir. Ya ce, ya manzo Allah, me zan tambayi Jabir? Tun da ka faɗa ni na san magana ta kare. Abinda na ji a kunne ka yafi abinda na ji da kunne na ka faɗa mi yafi abinda na gani ma da idanuna. Kullu zalika yaqulu ma ana bisailihi, wa kana la yuraja'u ba'da al-marrati ath-thalitha. Ba a muraja'a da manzo Allah in abu ya kai su uku shikenan magana ta kare. Fa qala ma fa'ala garimuka wa tamruka? Qala qultu wafahu Allah wa fadula lana min at-tamri kaza wa kaza. To kaga an gama konan ko? To yanzu mai gida zai zo ya ja da matarsa, dan me nace kada ki magana da manzo Allah kika yi magana da shi? Eh? Faraja'tu ila imra'ati fa qultu alam akun nahaytuki an tukallimi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti? Ban hana ki magana da manzo Allah ba a gidanmu ba? Fa qalat, sai ta ce, tazunnu anna Allah ta'ala yuridu nabiyahu baiti thumma yakhruju wala as'aluhu salata alayya wala ala zawji. Cha kake Allah zai turo mana manzon Allah, zai kawo mana manzon Allah a gida, ya zo ya fita na ƙyale shi ya tafi ban roki addu'a ba. Cha kake Allah zai kawo manzon Allah a gidanmu, na ƙyale ina kallon shi zo har ya fita ya tafi ban roki addu'a ba. Sai Jabir ya ce me? Sai ya shiru. Eh?
Ana da hikima.
Ai jawabinta guda biyu ne, amma ɗaya ta bayar. Ta kake manzo Allah ya shigo gidan in ƙyale shi har ya fita ya tafi ba roki addu'a ba. Ai shi cewa kada ki zanta da shi, ita kuma addu'a ta nema. To shi yasa waɗansu malamai suna ganin addu'a ba magana bace ba. Shi yasa in kana sallah, cikin sallah baka iya larabci ba, cikin sujada ko tahiya, in zaka roka suka ce zaka iya yin Hausa ko ajami. Me yasa? Suka ce ai wannan addu'a ce ba magana ba ce, ba ta sallah. Jabir da matarsa ta faɗa masa haka sai yayi me? Yayi shiru. Doka uku ya kafa, kada manzon Allah ya ga kirjinki. Ba yana nufin kirjinta fatan kirjinta ba, don an san ta sitira ce ta mai tsananin hijabi ne. Ma'ana kada manzon Allah ya ganki, kada ki zanta da shi, kada kuma ki bata mishi. Abu uku doka da ya kafa mata kenan. Kada ki bata masa dai an san me ke ciki. Duk wanda yake ji da girma yana mai baya son yayi bako a gida, a matan gida na surutu ana jin ta waje, ko a daga muryar talabijin bako na ji, ko yara na ta kaza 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 kaza, duk wanda ya zo bakon ba zai ji daɗi ba. To kada ki bar manzon Allah ya ji wannan, ji rashin jin daɗi sanadiyan ki. Kada kuma ki zanta da shi, kada ya ganki. Bai tsananta da yawa ba? Eh? Bai tsananta da yawa ba? Ya tsananta, ya tsananta. Ko ya yi daidai? Eh? Ya salon halinta da me? A'a, Duk wanda suka yi bayani suka ce ai an santa sitira ce, mai yawan sitirce jikinta ne, mai yawan sitirce jikinta ne. Shi yasa aka ce da ya ce kare ga kirjinki ba yana nufin fatan kirjinta ba ne, a'a, don an san tana lulluɓe. To amma da take cikin gida in za ta yi magana sai ta leko da me? Sai ta leko da me? Bangaren jikinta sai ya fito waje, ba haka ba ne ba? To da ta leko din magana ta yi ce ya manzon Allah kai muna salli alayya wa ala zawji. Fa qala sallallahu alayki wa ala zawjiki. Tafi me? Wai wannan addu'an da aka yi tafi biyan bashin da aka yi ma masu bin bashi. Saboda me? Sallallahu alaihi wasallam. To me za ka fahimta a cikin wannan? In ka kafa mata doka sai ta yi ijtihadi, ta ga wani abin da ya dace sai ta yi, kar ka tashi hankalinka, kar ka tashi hankalinka. Abin da ta yi din shi za ka kalla ka gani me amfani shi, yana da amfani ko ba shi da amfani. Yana da amfani to shi kenan, don hana ta aka yi. Amma ta ga manzo Allah mai ta faɗa masa ma shi da ya hana mata ce a sa kake Allah zai turo mana manzon Allah a gidanmu in ƙyale shi sai tafi, ban nemi yayi mana addu'a ba, ya yi magana kuma ya faɗi wani abu kuma sai ya shiru. Ma'ana abin da ta yi ta yi daidai kenan. Shi ma ya yi mai? Ya yi mai? Ya bi? Wayannan ana fitowa da su ne don kada ka taba tsammanin kai da matanka kaɗai ne ba kuke zamantakewa zaman aure kuna gida. Tun zamanin manzo Allah haka rayuwa take tafiya fa. Haka rayuwa take tafiya. Mai gida zai kafa doka, matan gida tana ganin kaza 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 kaza. Haka rayuwa take, ba kanku ne farkon rayuwa ba. Haka rayuwar take, haƙuri ake yi sai komai ya tafi. Eh. Eh? Ah, ai shi bai ce ta kare dokar, ai ya tambaya, ban hana ki magana da shi ba? Ba haka tambaye ta ba? Sai ta ce me? Ja kake Allah zai kawo mana manzon Allah gidanmu, na ƙyale shi ya fita ba roki addu'a ba? Kai kana ganin haka zai yi daidai ne wannan? Sai ya yi me?
Sai ya shiru.
Ya shiru.
Sukuti rida.
Eh? Ai ba tabbas cewa ta yi magana. Magana ta yi ko roƙon addu'a ta yi?
Roƙon addu'a.
Roƙon addu'a ta yi. Eh? Wai abin da ke nuna cewa ba magana ta yi ba, ba abin da ke nuna cewa ta yi sallama, ya Rasulallah, salli alayya wa ala zauji. Kai min salati ni da mijina, ya ce, she manzo Allah ce, sallallahu alaiki wa ala zaujiki. Ta yi laifi ko ta yi daidai? Ta yi laifi. Ta yi daidai. Ba ta yi laifi ba. Eh? Ah, ba nan ba haka ba ne ba. Yanda kake gani, yanda kake da hankali haka take da hankali, yanda kake fahimta haka take fahimta, yanda kake gani abin da haka ita ma take. Ana ma'ana iko na hannunka ne. In kai kuskure sai ta bi kuskure? In ka bi kuskure sai ta in kai kuskure sai ta bi kuskure? Kada kafa ki ta taka waje, kar na ji motsin ki waje. Kafin ka zo yaro yayi gurguje, yayi targade ko ya bugi, yayi mai ya bugi. Sai ta saura da shi har ya sai me? Sai ta kai shi wajen magani. Ta yi laifi? Ta yi daidai. Babu ma u'tiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallama min al-fadli. Mun gama da babin abinci, yawan abinci, albarkacin addu'a manzo Allah ko hannunsa. To sai kuma ya ce babu ma u'tiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallama min al-fadli. Babin da ke bayan Allah ya ɗaukaka manzon Allah, ya ba shi fadala, ya fifita shi akan dukkan halitta. Inda aka samu matsala ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibrilu.
Dukkan al'umma sun tabbatar da manzon Allah ya fi mala'iku, sai dai mutum biyu, Ibn Hazmin da Zamakhshari, su ne suke da ja akan wannan magana. Amma sauran al'umma baki ɗaya sun yanke cewa manzon Allah shine afdalul khalqi ajma'ina. To za mu ji abin da ya za mu gani wani istinbatin da habar al'umma tarjuman al-Qur'ani yayi. Wane ne habar al'umma? Wane ne tarjuman al-Qur'an? قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا أنبأنا يزيد بن أبي حكيم قال حدثني الحكم ابن أبان عن عكرمة عن ابن عباس قال an karbo daga Abdullahi dan Abbas, shi ya faɗa ya saki ya buɗe bakin sa ya ce inna Allah faddala Muhammadan ala al-anbiya'i wa ala ahli samai. Inna Allah tabbas lallai dahir babu ko shakka Allah ya fifita manzon Allah kan annabawa kuma kan Ahlus sama'i. Su wane ne Ahlus sama'i? Faqalu, sai suka ce yabna Abbas, bima faddalahu ala ahli sama'i? Da me Allah ya fifita shi kan halittar sama? Wani halitta ke sama? Mala'iku. Qala, sai ce inna Allah qala li ahli sama'i. Allah ya yi magana da mazuwa sama. Allah ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu gani waɗannan maganganu da aka yi guda biyu, wanne ne ke nuna daraja da ɗaukaka? Yace ai Allah ya zanta da mazuwa sama, halittar da ke sama, sai ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimina. Allah ya zanta da mazuwa sama, mala'iku har mala'iku na ciki. Yace wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi adh-dhalimina. Da manzo da Allah ya zo zai zanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa'annan maganganu ne guda biyu da aka yi. Kafin ku fahimci wannan, bara a kawo muku misali. Annabi Musa ya buɗe manzancinsa, Annabi Isa ya buɗe manzancinsa. Ya Annabi Musa ce ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Annabi Isa kuma ya buɗe ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna kaza kaza kaza. Wa'annan zantutuka guda biyu, wace magana ce mai zafi, wace mai sanyi? Ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Akwai zafi, akwai fada, akwai tashin hankali a ciki, akwai yaki. Ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Wanne ne yafi sanyi? Na biyun yafi sanyi. An fahimci wannan? طيب ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wanne ne mai zafi da fada, wanne ne mai sanyi da lalama? Me kake duba? Menene?
A ba komai alaƙa.
Wace aya? Ka faɗe ta mana.
Eh, a cikin ni wanda zan duba.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi
Fadhalik kadhalik fadhalik
fadhalika najzihi jahannam. Eh.
Suratul Anbiya.
Ai na faɗa.
Eh.
Ba za a yi tafsiri ba. To wa'annan Annabi Musa ya buɗe risalarsa, ya qaumi lima tu'zunani wa kad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Ba haka ba ne ba? Annabi Isa ce ya bani Isra'ila inni rasul, ba haka ba ne ba? Wanne ne mai sanyi, wanne ne mai zafi? Magana Annabi Isa tana da sanyi, magana Annabi Musa da zafi ya saboda Yahudawa yake mu'amala da su. To wayannan maganganu guda biyu da aka yi da mala'iku da halittar sama baki ɗaya, da kuma maganar da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne ne yafi sanyi da girmamawa? Don su ai doka aka kafa musu ko, wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi adh-dhalimina.
Wannan magana ai ba kaman faɗa kenan ma ko? To manzon Allah kuma aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa'annan maganganu guda biyu wace magana ce ke nuna daraja da ɗaukaka? Eh, wace aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda Abdullahi dan Abbas sai kafa hujja da shi kenan. Qalu fama fadluhu ala al-anbiya. To yanzu mun yadda da wannan. To ka ce Allah ya fifita shi kan annabawa, to mecece hujjarka? Hujja jari ko? Qala qala Allah azza wa jalla, sai ce ai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, zuwa ƙarshen aya. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Duk wani manzo, wata al'umma da za a aiko mata manzo, da yaren mutanen ake aiko shi, ake aiko manzon. Masalan kamar Kano baki ɗaya, Kano State, a cikin birnin Kano, cikin Kano akwai annabin da aka aiko musu da yarensu. In ka je can Gezawa ko ka koma can Kura ko ka je can da ko wani abin cikin Kano ne duka, amma su ma manzon su daban, ko su ma manzon su daban, kowace al'umma da manzon da aka aiko mata. To amma manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam sai aka ce mishi me? Wa ma arsalna min rasulin, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Ma'ana duk wani inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila Madyana akhahum shu'aiba wa ila adin akhahum, haka kowa da kowa da kowa. An fahimta? To shi yasa sai manzo Allah ce wani annabi ma duk kiran da yayi mutum da ya amsa mashi, wani mutum biyu, wani mutum uku. An manta da hadisin ne? An manta da kisan ne? Sa aka ɗaga min al'umma Nabi Musa, sai na zaci al'umma ta ce, aka ce haza Musa wa qaumu. Ina nan sai ga sawadin azam, hadhihi ummatuka wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Yanzu istinbatin da Abdullahi dan Abbas yayi daidai yayi ko ba daidai ba? Yace duk wani annabi ana aika shi ne zuwa kauyensu, zuwa garinsu, zuwa unguwansu, mutanensa wanda suke fahimtar shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga ran da Allah ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, tun daga ran da aka faɗi wannan, duk wani ɗan adam ko aljani da ke raye, ko fari ko baki ko bature ko ɗan ina ne, wannan da'awan ta shafe shi. Qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi. To tun daga wannan umarni da aka yi, duk wani ɗan adam da aljani da ke duniya, Imamu Suyuti ya ce har mala'iku, Allah ya manzo Allah risalarsa ta shafe su, har mala'iku. Kuma ya kawo hujja, ya kafa hujja. An eh kana zaune kana cin tuwo miyan kuka, sai kai ma ka fahimta, ka fahimci komai, sai ka zage dan sai ka yi karatu. Abdullahi dan Abbas ne haka manzo Allah ya mishi addu'a, Allah ka fahimtar da shi addini, ka sanar da shi ta'awili. Sayyidina Umar yana zaune majalisarsa, mas'ala ta kici da sai ya ce a nemo Abdullahi dan Abbas. Yana zuwa sai ya warware mas'ala inda ta danganci Alkur'ani aya. Ai ba yawan shekaru ba ne, ba jima, a'a, baiwa ce daga Allah. An fahimta? To wanda aka aike shi zuwa garinsu ko ƙauyensu ko unguwansu, da wanda aka ce duniya baki ɗaya har ƙasashen turawa da bakake da menene, duk manzancin manzon Allah ya game da su, ya shafe su. Wane ne kenan ya fi? Wanda aka dora masa wannan nauyi shi ne Allah ya fifita shi kan annabawa kenan. Fa arsalahu ila aljinni wal ins. Allah ya aiko shi zuwa aljanu da ɗan adam. Ɗan adam dai gashi nan dai kowa yana yi ko? To aljanu kuma sai ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Ba haka ba ne ba? Aljanu su ma aljani su ma sun je sun je sun ji risala, sun je wajen manzon Allah, sun karɓi addinin musulunci. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna. Su ma suka ce mu ma cikin mu aljanu akwai musulmai akwai kafirai. Wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Ya shafe su kenan ko? Da dama kafin yau Ka san Allah ya aiko manzon Allah ne zuwa ɗan adam da aljani. To amma mala'iku sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Shine abin da ya zama ka sabo magana ko? Shine abin da ya maka bako ko? Ah. Amin. Qawluhu wa man yaqul minhum inni ilahun min dunillahi. Sura minti na min dunihi. Sura minti na.
Saura minti 5.
Minti 5. Uku. To.
Agogon ne daban. Wannan kuma.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi al-aya. Istadalla al-hafiz as-Suyuti bi hadhihi al-aya ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ursila ila al-mala'ika kama ursila ila al-jinn wal-ins. Qala fi tazyin al-ara'ik fi akhbar al-mala'ik. هذه الآية إنذار للملائكة على لسان النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن الذي أنزل عليه، فقد قال تعالى: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. هكذا لأنذركم به سيتمي ومن بلغ. ومن بلغ يا شافوا ya shafi kowa, duk wani makhluki. Imamu Suyuti ke. An fahimta? Al'amari ya fito fili yanzu. To daga yau ka san saƙon manzon Allah ya shafi ɗan adam da aljan dawa da mala'iku. Eh?
Da biyu muka sani.
Ya shi sa ka ce kai karatu komai ka sani. Shi ka sa wannan cikin abin da da baka san shi ba yau ka san shi.
Allah ya saka da
Eh? Har bishiya. Eh, ai bishiya ta ba mamaki, ai mala'iku ne ke. فثبت بذلك إرساله صلى الله عليه وسلم إلى الملائكة، وقد علم أن الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل من المرسل إليهم، ففيه دليل على أفضليته على الملائكة. Yace in ya tabbata an aiko shi zuwa mala'iku, da wanda aka aiko zuwa gare ka da kai da aka aima aiki, wane ne ya fi? Eh? Wanda aka aiko zuwa gare ka da kai da aka aiko zuwa da aka aiko shi a wajenka, wanne ne ya fi daraja? Kai Allah ya aiko ko shi? To ya fi ka kenan, ya fi ka kenan.
Na gane. Shi mala'ikan da ke
Amin. To Imam Suyuti yake da risail da alhaba'ik fi akhbar al-mala'ik, to shine yake da waɗannan. In kana karanta wajen shine zaka ga waɗannan abubuwa masu ban mamaki. Eh, amma kana zaune daga kamar gemu kayi jalsatul istiraha, ka zama Abdullahi dan Abbas kenan, ka zama Abdullahi dan Umar kenan. A sai ka tashi kayi karatu. Eh, sai ka tashi. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai an yi karatu ko ana zaune sai a san komai. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.